Me farilla a shari'ar musulunci? Malamai suka ce abu na farilla shine in ka sauke shi kana da lada, in ka ƙi sauke shi akwai uquba ta wutan jahannama. Shine abin da ake kira farilla. In ka sauke shi ka yi shi kana da lada ta aljanna, in ka ƙi kuma kana da punishment da uquba da wutan jahannama. Wannan shi ake kira farilla. Opposite ɗin shi kuma shine haram. Shine shi kuma in ka aikata shi kana da uquba ta wutan jahannama, in ka bar shi don an ce ka bari kana da lada, ita ce aljanna. To shi kuma mustahabbi shine in ka yi shi kana da lada da sakamakon aljanna, in ba ka yi ba babu komai, babu azaba, sa kai ne. Shi kuma makaruhi shine idan ka yi shi babu komai, in ka bar shi akwai lada, in ka bar yin shi akwai lada, amma in ka yi shi babu komai. Shi kuma abu ne wanda ba a so a yi dai, amma in ka yi shi babu komai bai kai har ama azaba ba. Shi kuma halal in ka yi shi ba lada, in ka bar shi ba zunubi. Kaga shi neutral ne tsakanin waɗancan, neutral ne. Kamar ka ce yau farar riga zan sa, ka yau zan sa tabarau, sai a baka lada ka sa tabarau, wane kuma a rubuta mai da bai sa ba, ba da komai. Ka sayo ɗan kifi aka dafa aka ci, a baka lada ka ci kifi. Wannan kuma a bashi lada bai, a bashi, a rubuta mai zunubi bai ci kifi ba. Sam neutral ne. Ku yi walwala in ji Allah, wannan na bar muku. Ka ce yau falon nan a juya ta kawai, kujerun su koma nan, TV nan ya koma nan, kaza ya koma can. Bayan wata 6 ka birkita ka ce kai na fasa ma, a komar da tibin can. Ka yi ta abin nan, ka yi ta yi, ba lada ba zunubi, ba lada ba zunubi. Ina fata an gane ko? To azumin watan Ramadana mutum ya san matsayin shi. Abu ne in ka yi shi akwai sakamakon aljanna, in ka ƙi akwai uquba na wutan jahannama. Shine wajibi kenan.